Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger a cikin shirin namu na muhawara da kan zo muku a duk ranar Talata a irin wannan lokacin. Shirin da kan ba da damar tattaunawa akan mahimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Shirin kukan iya kama mu ne kai tsaye a kafar talabijin Canal 3 Niger da kuma ɓangaren rediyo akan mita 90 daidai. Sannan kuma za ku tarar da shirin a shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube da kuma wato Facebook. A wannan makon dai abinda za mu mai da hankali a kai shine yau kusan watanni 9 kenan da ake cikin waton tsarin mulki na sojoji bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara, wanda kuma haka ɗin ya sa ne za a iya cewa ƙasar ta Nijar ta shiga cikin sabuwar tafiya, domin kuwa tun daga juyin mulkin kawo yanzu ana ganin sauye-sauye da kuma irin matakan da su sojojin suke ɗauka na raba gari da waɗansu ƙasashe da ake ganin tamkar ƙasashe ne da ke da salon wato mulkin nuna mulkin mallaka ga ƙasar ta Nijar. To, watanni kusan 9 kenan da ake ta gangami na kawo goyon baya ga su waɗannan sojin da suka yi juyin mulki. An ji ana kawo goyon bayan da kuma nuna ƙin jinin waton sojoji na ƙasashen waje da kuma yadda suke hulɗa da ƙasar ta Nijar. Bayan waɗannan gangamin da kuma waton kawo goyon bayan da ƙin jinin su waton sojin ƙasashen waje da kuma salon hulɗar su waɗannan ƙasashen na yamma, yanzu me ya kamata a ce an mayar da hankali a kai na batun gina ƙasa? Domin aka ce zancen ƙasa ko kuma labusani ne, magana ce ake yi ta waton kishin ƙasa da makamantansu. Akan haka ne za mu mai da hankali a cikin wannan shirin namu na yammacin yau tare da malaman da muka gayyato a cikin zauren. A haguna a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam Sanusi Muhammad, yana wakiltar haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula ne na M Sosande. Sanusi, barka don lokaci. Mun gode kuma da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai Malam Usaini Bubakar, wanda yana wakiltar ko ce shine shugaban haɗakan waɗansu ƙungiyoyi na matasan Nijar, wato masu kare 'yancin ƙasa. Barka, Malam Usaini.
Barka, Zakari, na gode.
Na gode da kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Sannan kuma akwai kallabi tsakanin rawuna a cikin wannan shirin ca da Hajiya Maimuna Mamman, wadda kuma tana wakiltar ne haɗakan ƙungiyoyin da ke kawo goyon bayan su ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Hajiya, barka don lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sanusi, da kai zan fara. Yau kusan watanni 9 kenan da aka samu sauyin mulki daga na farar hula zuwa na sojoji. Sannan kuma sojojin da suka zo sun bayyana dalilansu na karɓar mulki daga farar hula, kuma sun yi alkawarin cewa za su kawo sauye-sauye kamar yadda ma ake gani a zahiri. Sun ɗauki mataki na raba gari da waton ƙasar Faransa, wacce ita ce ta wa Nijar ɗin mulki na mallaka, wadda tana da sojoji sama da 1,000 da ta jibge a nan Nijar. Na baya-bayan nan kuma shine matakin raba gari na hulɗar soja da ƙasar Amerika. Duka abubuwa ne da 'yan ƙasar Nijar suka yi na'am da shi da waɗannan matakan da suke ɗauka. Sannan kuma akwai wasu matakan da suke ci gaba da ɗauka domin ganin cewa an samu sauye-sauye a wannan ƙasar. Duka an ji wannan, 'yan ƙasa sun taɓa kuma sun kawo goyon baya. Yanzu ya kuke ganin da waɗannan matakan da su sojojin suka yi ɗauka da kuma abun da ake jira ga 'yan ƙasa, musamman dai matasa waɗanda su ne suka fi yawa daga cikin al'ummar wannan ƙasar? In aka yi kiyasi, za su iya kwashe kusan kashi 60 na yawan al'ummar wannan ƙasar. Bismillah.
To, alhamdulillahi ala kulli halin. Na farko muna jaddada godiyanmu zuwa ga wannan gidan rediyo da talabijin mai albarka, Canal 3 Niger, da dama da kuke bamu mu zo mu tattauna da mu da 'yan uwanmu maza da mata bisa kan maudu'i masu mahimmancin gaske game da tahiyar da ƙasa. To, wannan tahiya wanda ƙasanmu ta sa gaba, kowa ya san tahiya ce wanda aka shiga cikinta gadan-gadan bayan an yi juyin mulki 26 ga watan Juye 2023.
Misali yau kaman wata 9 yanda ka faɗi.
Kusan wata 9.
Kusan wata 9 ƙasanmu ta sa gaba cikin wannan tahiya gadan-gadan, wanda kwamiti na ƙoli na ceto shine ke jagorancin wannan tahiya. Akwai gwamnati ta riƙon ƙwarya, akwai 'yan ƙasa, 'yan ƙungiyoyin farar hula, malamai, maza da mata, matasa, kowa da kowa da wannan tahiya da muka sa gaba. Wannan tahiya tana da shika-shikanta. Shine muke so mu abu na farko mai mahimmanci a zuwa 'yan ƙasa kowa ya gane. Musamman kamar yadda ka faɗi, 'yan ƙasa maza, samari maza da mata, wanda su ne ɓangare mafi rinjaye na al'umma. Wannan tahiya ita ce tahiya ta ɗora ƙasa bisa kan turbar cin gashin kanta, ta kare mutuncin ɗan ƙasa da kare arzikin ƙasa da tsarkake arzikin ƙasa. Akwai abubuwa masu mahimmanci wanda ya kamata ayyuka a ce an yi su a cikin ƙasa. To, kamar yadda ka faɗi, dole ne ba a yi ba wannan tahiya yadda ya kamata sai mun raba gari da mu da wasu ƙasashe na duniya wanda suka zo suka mamaye mu, suka kafa sansana na sojoji a cikin ƙasanmu, kuma muke da wata halaƙa wanda ala kulli halin halaƙa ce wanda in ka tsaya ka leƙa ta sai ka ga ha babba ha ƙarami ne ake. Su suke cin moriya wannan halaƙar, ƙasarmu ba ta samun wani abin a zo a gani. Kenan abu na farko shine ya kamata a yi. Wa'innan ƙasashe da muka raba gari da su sun ɗauke sojojinsu. In ka ɗauki ƙasashen Faranshi, sai da aka yi kokowa tuƙuru.
Wato sai da aka yi ruwa rana.
Sai da aka kai ruwa rana, sai da suka ga ba sarki sai Allah, suka kwashe sojojinsu da kayansu suka bar ƙasar nan. Sojojin Amurka za su tafi suma. To wannan ƙasashen wanda suka tafi, musamman ƙasar Faranshi ta tahi ba ta shafa mana lahiya ba ne. Akwai ma'ikwanta, manyan magabata na ƙasar Faranshi wanda suka yi hurici, wanda suka ce ba za su yarda ba kwata-kwata su janye ko su hasa sa hannunsu cikin al'amuran ƙasashe.
Ba za su yarda Nijar ta kubce musu.
Ba za su yarda ba ƙasashen wannan wanda suka mallaka su kubce musu. Sun ja baya ne kamar inda ake ta a sake ja baya don a sake dawa. Kuma yanzu in ka ɗauka akwai inda suke kewaye da mu, suna nan sun fake, suna dogon wuya, suna leƙo cikin ƙasanmu, suna ga abin da ake yi. To ita tahiyar tabbatar da incin ƙasa dole ne sai mun jajirce. Kamar yadda su ma kwana ne suke da ido ɗaya, mu ma za mu yi kwana da ido ɗaya. Kamar yadda suke dogon wuya suna leƙo cikin ƙasanmu, mu ma za mu ringa dogon wuya muna leƙa ƙasarsu da abin da suke yi. Da mu da ma'ikwantanmu za mu tsaya tsayin daka, maganar incin ƙasa sai ya tabbata dindindin. A kullum muna bisa kan wannan magana ta Laabu Sanni no, zancen ƙasa ne muna bisan shi. Magana da ka faɗi, dole ne cikin wannan tahiyar in ana so a tabbatar da incin ƙasa, 'yan ƙasa su gani a zahiri, akwai abubuwa masu mahimmanci. Na farko akwai matsala ta tsaro. Kaga da sojoji suka ɗauki ragamar iko, sun haɗu dalilan da ya sa suka ɗauki ragamar iko. Akwai musamman matsala ta tsaro. Matsala ta tsaro suna nan suna aikin da ya kamata su yi, musamman ma in an kori wa'innan wanda suke da hannu ma a cikin tada zamna tsaye da ta'addanci, ya zamanto wannan abin ya zame mana aya, ya zame mana darasi, kan mu ba wani dama ya zo ya fake cikin ƙasarmu. Duk halaƙar da mutum yake so mi ya ba mu makamai, ya ba mu horo, shine muke so. In yana da wani rahoto, ya ba mu rahoto. Kaga bayan wa'innan sun tahi, ga yau ƙasarmu ta samu makamai wanda za su ba ta dama ta kula, ta sa ido, ta ga duk abin da yake kaiwa yana zuwa a sararin samaniyar ƙasarmu. Wannan makamai kowa ya gansu, wanda aka same su ta hanyar ƙasar Rasha. Mun yi halaƙa da ƙasar Faranshi shekara ila bil adadi, da Amurka shekara ila bil adadi ta hanyar tsaro, amma ko a maholki ba za su yarda su ba mu wannan makamai ba. Da kuɗin mu bisu saida mana wasu makamai, dan dai bisu so ƙasar mu ta zamna Lahiya ta kwan lahiya ta tashi lahiya. Akwai magana ta cin dukiyar ƙasa, almundahana da babakere da aka yi. Kowa ya ga akwai hukuma da aka saka, hukuma tana nan tana aikinta, wanda ya ci dukiyar ƙasa za a matso a maida cikin bitalmanin ƙasa. Akwai abubuwa da dama wanda ake nan ana yi. Amma kamar yadda ka yi shimfiɗa, lalle kam zancen labu sanni da zancen ƙasa, sai an gama labu sanni da gwai sanni, sai an gama zancen ƙasa da aikin ƙasa. Aikin ƙasa kuma na farko in ka ɗauka akwai hukumomi wanda aka saka. Kamar in ka ɗauka tun daga ƙololuwa ma, ka ɗauki gwamnatin ita karan kanta, ya zamanto duk minista minista da ministirkin da aka saka da makarraban shi suna aikinsu yadda ya kamata. Kaga muna gani akwai ko cikin minister minister akwai wanda fi sabilillahi suna nan suna aikin ƙasa yanda 'yan ƙasa suke so, akwai wanda wasu suna nan ba mu ma san menene suke ba.
Na gode, muna sake dawowa. Bari mu je gare ka, Alhaji Usaini. Ka ji watan shimfiɗar da muka yi akan abin da shafi wannan tafiyar da aka ɗauko, wanda kuma kuna ɗaya daga cikin matasan da ke gaba-gaba idan aka yi kira na shirya taron gangami da kuma makamantansu. An ga matasa suna amsa kira sosai idan aka yi kira. To abin da ake fata a nan shine ba kullum matasan su dogara kawai an ka ce a hito ba su hito du su zo su cika taro kuma an ka watse shi kenan, babu wani ayi tunanin ganin shi menene ya kamata a yi bayan wanga da na yi na nuna kishin ƙasa, me ya kamata in yi na ganin cewa ita kanta ƙasar ta ginu kuma ta tsaya akan kafafuwanta. Ba sako akwai wani ƙarin bayani za ka yi akan wannan ɓangaren ba? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Zakari, na gode maka da wannan dama da ka bani ta in kawo furci na bakina ni ma in sa a cikin wannan tahiya. To gaskiya lalle an yi gwagwarmaya sosai kuma ana cikinta. Sai mu ce alhamdulillahi, har zuwa yanzu mun gode ma Allah. Tunda tahiya ga da ake nan gayi har yanzu dai insha Allah mun ga tahiya ce mai kyau kuma tahiya ce mai haske. Sai mu ce kuma mun ƙara gode ma Allah, Allah shi ƙara hasken wannan tahiya, Allah shi kama ma Niger, shi kama ma hukumomin Niger, ya kare mu, ya kare su duka, tunda sun gwada mana hanya ta neman incin kai, ta neman incin ƙasa kuma mai kyau. Ni zan fara da inda ɗan uwana Mamman Nur ya tsaya. Ya ce ya gani ministrori da yawa an sa su, hukumomi da yawa an sa su, da yawa suna aikin su yadda ya kamata. Saura kuma vraiment ba san me suke yi ba. To effectivement, zan ce wanga taro da ake kullum ana ta ai an ce a hutu a yi zancen ƙasa, a yi gwagwarmaya saboda wa'ansu ƙudurori da shugabanni suke ɗauka saboda neman inci kai kuma da tahiya ta ƙasa cikin tahiyar da muke da yanzu ma aka fara ga tahiya, wanda suke azama kamar an kusa ƙara ne ko an ƙare sai sun ɗar mai zariyar wandon su, paske tahiya yanzu duk take inda tunda kokowa ce da an ka ɗauko har yanzu ba mu kada ba. Mun samu nasara da bisa kan tahiya, bisa kan shi abokan kokowa, amma dai nasara har yanzu ba ta kai dindindin tunda har yanzu ba mu kada ba da kyau yanda muke so. Kuma muna fatar da inda da in Allah ya raida za mu kada, tunda mun fara ganin hasken tahiya, tunda mun fara yin ƙarhin su abokan kokowa. To ita dai tahiya kamar yadda Mamman Nuru shi ma ya gayi, ya ce in an ce zancen ƙasa sai a ce aikin ƙasa, in an ce labu sannino kenan gwai sannino. Menene gwai sannino? Kun ga dai ita Nijar, alhamdulillah, inda muka gode ma Allah, matasa suna kusan kashi 70 cikin 100. Duk al'ummar Nijar kashi 70 cikin 100 duk matasa ne. Kenan wannan babban abu ne ma da sai mu ce mun gode ma Allah. Kuma waga kokowa tun da aka fara ta ai matasa ne gaba. Akwai kowa da kowa, akwai tsohi, akwai yara, amma matasa da mata ba a bar su baya ba, su ne ma gaba cikin wannan tahiya. To kuma sai a ci an gode ma Allah. Don kenan wannan tahiya da muke nan gayi, abin da ya sa matasa ya kamata su gane, in an ce aikin ƙasa, an ce zancen ƙasa, an ce labu sannino, an ce gwai sannini, kenan ça veut dire que mutane ya kamata su maido hankalinsu bisa mi za mu kawo wa namu gudunmawa bisa kan wannan tahiya. Banda an ce a huto, a huto, mais mi ya kamata mu kama, puisque shi su shugabanni da hukumomi su kaɗai ba su iya yin wannan tahiya, sai an kama musu. Akwai ayyuka da yawa, ƙasan nan tana son aiki da yawa, tana son aiki da yawa. Menene? Ni na ji daɗi wannan ma, wannan Muhawara da muke biskan zancen tahiyar ƙasa, don muna son wannan irin wannan na waye ma 'yan ƙasa da mu matasa da mata kai biskan wannan tahiya. Puisque ita wagga tahiya da ake yi, ya kamata duk mu duka, duk wanda ya ce ya yarda da wannan tahiya, dan tahiya ce, sahiya ce ta waye, kuma ita sahiyar ƙwarai tun da dare ake ganin ta. Mu mun ganta a ƙasa, mun ganta, gaskiya mun ganta. To yanzu menene ya kamata? Yanzu ana ta zancen ƙasa, labu sanni no wata 9. Mutane su dawo a koma bisa aiki. Mu matasa da mata mu koma bisa aiki. Kuma muna neman su hukumomi wa'anga jagororin da namu da Allah ya kawo muna masu albarka, su kawo su ma nasu ƙoƙari, su kama ma matasa da mata biskan tahiyar ga. Me biskan tahiyar ga? Sai su aka facilité, kama aka sauƙi ma matasa su buɗe kamfanonuka, su buɗe ayyuka, noma, surtout noma. Noma da kiwo babu abin da ya kai. Ƙasashe duk da suka isa kansu, noma da kiwo ne. Yanzu in ka ɗauki kama wani ɗan gwargwado kaɗan, an ce shinkawa tana, ba an ce ba ne, ni da kaina na saba sayan ta jika 17. Ai kun gani mutane ba su taimaka ma shugabanni, ba su taimaka ma ƙasa ba. Ƙasashe wanda suka samu kansu cikin irin wagga tahiya tamu, Mali da Burkina, kun ga yanda 'yan kasuwansu sun kai ta yi, sun kawo nasu gudunmawa. Mais dan saboda an ga mu ba mu son aiki ne. Inda kowa ya tashi, in ƙauyen kuna da gona, in kuna da jardin, ka tashi ka ce to ni ina sa pompe, ai ba shinkafa kaɗai da kwai ba, ba dole sai shinkafa kaɗai ake ci ba, akwai abu da yawa da ake iya yi, akwai noman rani. Alhamdulillah kuma mun gode ma Allah, tunda vraiment na ce su hukumomi ya kamata su kawo nasu gudunmawa. Na ga sun fara kawo nasu gudunmawa, kuma mun gode musu, tunda kun ga wanga asusu na ƙasa wanda aka ce ma gidauniya ta ƙasa, wadda ake in dala dala 2 ke gare ka, tarbace tarbace kana kai kana sa. Kun ga abin da suka ware yi a yankin Difa, ai sun ce duk cikin jiha takwas na Niger za su irin wannan aiki na noman rani, za su yi gandari. Ai kun ga ma ita wannan hukuma ta ƙasa da ake ce ma ONAHA ta fara déjà, akwai barrage da ake nan ga yi da rijiyoyi da ake yi wajen Difa, saboda a gyara gandarurruka wanda ya kamata a gyara. Za a sa shinkafa, matasa ne za su aikin, sun ma fara aikin ma gandarin ma, aikin da ake na ana yi da matasa ne ake yin su, matasa da kansu sun hito sun yi godiya bisa wannan. Kenan sai mu ce alhamdulillah, tahiyar ta fara kyau. Tana nan ga kyau kuma sai mu gode ma Allah. Don za mu ƙara jinjina musu kuma su ci gaba da yin irin wannan, sai a hiddo tsari iri-iri wanda matasan nan masu hitowa suna, in an ce a hoto su yi kokowa, sun ce yau sai dai an kashe su sannan za a kai ga namu shugabanni. A samu a musu tsari iri-iri, tsari. Akwai tsaruka da yawa da ya kamata a yi, kuma sun gayi, shugaban ƙasa ma ya yi zancen da ya ce za su yi tsari. In Allah ya yarda nan zuwa gaba Niger za ta zama ƙasa wadda sai ta taimaka ma wasu ƙasashe. Saboda menene? Saboda shi ya yarda da akwai matasa, kuma matasa su ne ƙarhin ƙasa. Ya yarda da wannan matasa in an ka samu musu tsari iri-iri na aiki cikin ƙasa za su yi. Kenan mu babu abin da za mu ce mu sai dai mu ƙara kawo goyon baya mu gare su, mu ba su ƙarfi. Wannan tsari da suka ce za su sa, Allah ya ba su sa'a ya kama musu wannan tsari su yi shi cikin kwanciyar hankali. Kuma Niger, kuma su matasan Niger, il faut que mu da annan da kowa da kowa wanda yake iya kawo nashi gudunmawa ya ja hankalin su. In an ka ce an yi tsari na matasa wanda za su yi aiki, sai ka hito cikin abun ganka. Ba wai ka san akwai wasu matasa ba su son, akwai ba su son wani aiki irin wannan na noma da gandari. A ruku san da wannan aikin na gandari ba da noma ya yi komi. Don yau in kuɗi gare ka, sai ka tai ka sayi shinkafa. Kai mai aikin bik, mai noma za ka kai ma kuɗi. Kai mai aikin bik, mai nama za ka kai ma kuɗi.
Kenan miliyoyin da ake miliyoyin ana zuwa ana so abinci daga ƙasashen waje.
Effectivement.
A ce cikin gida ake noma wayannan abincin, kaga shi ke.
Voilà, na so in zo nan bai ka rige ni, Zakari. Donc in ka zan tai a gurguje parce que na san da ba mu lokaci. Mai wannan duka in ka diba ka gani, tsari ne wanda ya kamata mu kawo goyon bayan mu. Shi ma cikin labu sanni yake, cikin zancen ƙasa yake, cikin tahiyar ƙasa yake. Kenan mu kawo wannan goyon bayan mu, mu sa musu su ma'ikwantan ga namu, tunda za su ka tsari. To in sun kawo wannan tsari, mun san da kullun cikin tahiya akwai wanda ba su san tahiya da kyau, mai babu matsala. Su ma daga bayan sun gane, na san da insha Allah za su zowa su kama wannan tahiya. In an ka tsari aka sa, sai mutane su kawo goyon bayan da suka kawo goyon baya biskan wannan milki, suka kawo goyon baya biskan wannan shugabanni, suka ce mun goya muku baya, mun rere da ku. To an ka tsari an kasa na ƙasa, kowa ya kana shi goyon bayan da ƙasashe na kusa gare mu suke da Burkina. Ai kun gani akwai Burkina an gwado étudiant ma ne na agronomie, masu harkar noma, suka ce kowa a bashi eka eka ya gwadi nashi kishin ƙasa, zai sa pomme de terre, zai sa tomati, ba shinkawa kaɗai ba, wannan sun ma shinkawa daɗi. Sai a yi wannan noma na rani wanda shi bai katsewa. Sai a yi aiki saboda ƙasa mu da ƙasa duk in bata da yunwa, to alhamdulillah. Ai kun ga inda aka wuce juna, tsaro ne da yunwa. In dai baku da yunwa kun ƙoshi, kuma akwai tsaro cikin ƙasa, babu abun da ya kai zaman lahiya. Sai a mance ma da wani abu. To don shine muke so In wannan aiki da wannan tahiya da mahukunta suke yi na yanzu, suke kawo wannan tsare-tsare, in sun kawo irin wannan tsarurruka, ya kamata matasa su gwadi kishin ƙasa, su gwadi kishin ƙasa yadda suka gwade shi haka, su zo zuwa wannan aiki. Ba wai dan kana aiki na service ba, ko kuma kana kai mushe ne na gwamnati ko na abun ga kace baka irin wannan aiki. Ya kamata in an ka ce ga aiki, ko kai mushe ne na gwamnati, akwai samedi dimanche, akwai kuma kana iya ma ɗaukar congé cikin congén ka, sai ka je ka yi tsari irin wannan ko ka shiga gaba, tunda akwai wanda ba su da aiki na gwamnati, tunda tana wa ka yi su ilimi na husaha na wannan aiki, sai ka gwada musu. In ka sauka ma da aiki kana taya, paske shi noma da kiwo yana da kyau. Duk kuɗin da zaka samu in miliyoyi ne, yanzu ma ka kare gayi waje ake hidda kuɗi. Don kenan in an ka koma an ka mai da ƙarfi biskan wannan noma an ka ƙoshi, zai sa ma matasa su mance, tunda ko wanga yaƙi da ake da ta'addanci, matasa ne ake aiki da su, sai a gwada musu 'yan kuɗi abun ga a ja hankalin su. Mais in an kai wannan tsari an ka sa su cikin aiki, mutum na samun na kanshi, bai ta yaya ba da rayuwar shi zuwa ga wani kashe-kashe da abun ga.
Mun sake dawo da yake muna da lokaci. Bari in dawo gare ki Hajiya Maimuna, a matsayin ku na mata kuma ba a bar ku a baya ba a cikin wannan tafiyar. Duk lokacin da aka yi ce an yi kira, kuna tare da matasa ana gwagwarmaya a cikin wannan tafiyar. Kuma an san da mata su ma suna da kishin ganin cewa sun dogara da kansu wajen yin ƙananan sana'o'i ko kuma ƙirƙiro waɗansu kamfanoni masu zaman kansu da makamantansu. Gashi ana cikin wannan tafiyar, lalle har yanzu da sauran rina, kamar yadda Usaini ya faɗi, ya ce lalle har yanzu akwai kokowa a gaba, yanzu ne aka fara ta, ba matsala, insha Allah nake ganin kuma za a yi nasara akan ta. Ke yanzu kamar a naki tunani a ɓangaren ku mata, wani irin gudunmuwa ne kike gani ya kamata a ce mata na Nijar su ma sun kawo a cikin wannan tafiyar na ganin cewa ƙasar wato yanzu ta dogara da kanta, ba kullum ta tara hannu a waje ana neman taimako ba?
To, masha Allah, Zakari, na ji daɗi da kun gayyace ni nan Canal 3. Mu mata, Zakari, baka gani tun da azumi ya fara har yanzu akwai abinci cikin kasuwa kowane iri. In lemu ne kala-kala akwai. In na miya ne, su chou, su carotte, su tomate, Kayan légume ko guda ne, kuɗi bai hau ba.
kayan légume ne.
Kudi, farashi kullum yana zawa kasa ne. Tunda ni ga azumi na saye kartonkin tomate shika 2.
Karto.
Wallahi. Na saye sakitin albasa, na saye shi jika 5. Da in an gaya maka haka nan zaka tamani, ba ka ma tamani haka nan. Amma yanzu mu mata mun san da yanzu labu sanni ya wuce, zancen kasa ya wuce, labu kinayan Da gina kasa.
gina ƙasa.
Labu kinayan da gina kasa yanzu shine. Mata in ka tai kaman mu muna da mata da mun ba su abun ga semence, su carotte, su chou, su tomate mi. In ka tai yanzu ka tai wani Tagabati, wani Bubon, Karma, su Niamey, duka har Tillabéri, har Ayorou, har Téra, mun ba su suna aiki. Yanzu Niger, ka ɗauki tun janvier har décembre, dudun kayan da kana so, in abun ga kayan miya ne, su tomate kin nan, kana samun su. Kuma ba da kuɗi ake ba, abun ga ba période kinsu ne ana kara kuɗi, a'a. Yanzu kullum akwai abun da kana so. Mu mata, ka tai Dosso, wajen Dosso, mata masha Allahu suna tigadage, suna mai, suna mai kala-kala, bulanga, jimi da duka mata suna yi, kuma suna kwafto. Mun ba su abun da suna yi da su. Ka tai Dogon Dutse, suna yi gujiyansu, suna yi beruwa, sun kara kuma. Mu mata sai mu ce alhamdulillah. Shekaran jiya na tai Tawa, ha ana yi azumi, mun tai forum Tawa. Abun da mata sun gwada muna suna yi, tubarikalla, masha Allah. In ka tai kasuwan Tawa, wallahi ba ka ce kasuwan Tawa ka ce. Abinci kala-kala, abinci ga suna kuma arha.
Kuma Tawa ana wani irin abun ga kaji da ifo iri gide curse da zabi. Wallahi ban taɓa gani irinsu ba. Tun da zabbi guda ya kai kilo 3. Mata ke yin su kyau.
Kiwo suke kiwo can.
Oh, zabbi guda ya kai kilo 3, ban taɓa gane shi ba. Can Tawa ake yin shi. Sai mu ce alhamdulillah. Difa ana aikin kihi, ana albasa, suna shinkafa, suna masara. Shinkafansu Difa mai daɗi, masaransu mai daɗi. Duka mata muna yi. Mu yanzu ba mu zamna mu yi hakan ga mu ce sai dai wani ya kawo muna. Mu ce kawo namu ƙoƙari don abun ga mutanen CNSP, 'yan Niger. Wallahi mata yanzu dai mun gane wa. Mun gane. Duk abun da maza yana yi, in mu tai kasuwa ne, mu saida saida muna yin shi. Mu tai gona ne, mu tai jardin, duka muna yin shi. Yanzu mata mun tashi. Yanzu abun ga ginin kasa muna ciki. Laabu goy iri ga ra muna ciki.
Kuna ciki dumu-dumu.
Eh, dumu-dumu.
To, na gode, Hajiya Maimuna. Bari in dawo gare ka, Sanusi. A cikin wannan tafiyar an ga su waɗannan hukumomin na soja suna ta ɗaukar waɗansu matakai na sauya yarjejeniyar da ke tsakanin Nijar da sauran ƙasashe, ɗauko daga ɓangaren haƙar ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa. Su ma sun ce za su duba yadda wannan tsohuwar yarjejeniyar da take a baya, wadda kamar an yi ta ne cikin dirba-dirba, yanzu suna son a sake dawowa a yi ta ta yadda kowane ɓangare zai ci wato amfanin wannan yarjejeniyar, wanda kuma idan ka diba kila tahiya ce wadda za ta samar masu kansu matasa ayyukan yi, musamman harkar man fetur ɗin nan, kaga shi ma an ɗauko wani sabon hanya wanda kuma duka za a samu matasa a cikin wannan tafiyar. Mun san da a da kullum matasa su ce a idan ana yin wannan tahiyar ba a yin ta da su. Ban san menene dalilin yin haka ɗin ba. Ya kake ganin wannan sabon tahiya? Shin ba a yi abun nan da ake cewa wato rijiya ta ba da guga ya hana?
To, kamar yadda na fara bayani, ina so kowa ya ankara da abu kamar haka. Na farko, ita wannan tahiyar, kamar ka ɗauki mu a matsayinmu na ƙungiyar M62, kafin a yi juyin mulki, mu muna cikin ta gadan-gadan. Babu abin da za ka yi yau ya samu ɗaurewa in ƙasa ba ta shiga tsarin cin gashin kanta ba, tsarin aiki na incin kanta, kuma in ƙasa ba ta samu ba tsaro da zaman lahiya. Malam Bahaushe yake cewa zaman lahiya ya fi zaman ɗan sarki. Yau da ake cikin yanayi na ta'addanci, zaman lahiya ya fi zama sarki ma. Kaga Malam Usaini ya yi zancen gandari na Difa, inda ta hanyar gidauniya ta ƙasa za a fara aiki na noman rani. A yau wannan gandarin an kai hari.
Na ji labarin an ce
an kai hari a wannan gandari. Duk abin da za mu yi cikin wannan tahiya, abu na farko mu tabbatar da tsaro. In muka tabbatar da tsaro, sauran zai biyo baya, tattalin arziki da dukkan abin da kuke bayani bisa kan shi. Abu na biyu da nake so kowa ya gane, tun da aka shiga cikin wannan tsarin a Nijar, tun daga 26 da watan Juillet 2023 da aka shiga dai cikin wannan tsarin gadan-gadan, da zancen ƙasa da zancen aikin ƙasa tare ne suke tafiya. Kowa ya ga irin matakan da aka ɗauka na a durƙusar da ƙasar.
Wallahi.
Kowa ya ga irin hurucin da tsahin shugabanni suka yi, har misalin Premier Minister, tsohon Premier Minister, tsohon shugaban gwamnati Ta Nijar, ya huto ya ce a yanda ya bar ƙasar Nijar, a yanda ya san tattalin arzikinta, ba za ta iya juriya ba sati 2.
na Nijar.
Ƙwarai.
To in ba a yi aiki ba tukuru, ba a iya kaiwa war haka ƙasa tana bisa kan ƙahuwanta. Me abin da ya kamata 'yan ƙasa su gane, kowa ya gane, aikin nan da ake yi na ƙasa da ma kare ƙasar, akwai waɗansu suna tubkawa, waɗansu suna warwarewa.
To kenan a cikin wannan tahiyar mu ba za mu iya cewa ba, kamar yadda uwata ta faɗi yau, zancen labusan ya ƙare, zancen hal a samu inci gadan-gadan, ƙasar mu ta zamanto kowa ya shaida tana cikin aikin incinta, wannan zancen ba mu barin shi. Kuma kamar yadda na faɗi muku, da wannan ƙasashen da wasu 'yan ƙasarmu ma da suke ƙasashen ƙetare da wasu wanda suke ciki ma, kullum Allah Allah suke wannan tahiyar su ka cikas su ɓata ta. Kenan dole ne 'yan ƙasa sai sun jajirce. Kuma kwambakin da ake kokowar ta zancen ƙasar da ake ta kare ƙasa, ana tahiya ne, wasu matsaloli suna tasowa, mutane suna hutawa da fifi da fifi. Da fari kun gani, halaka ce aka yanke da sojojin Faranshi. Bayan wata nawa aka yanke da ƙasar Amurka. Gobe ba mu san ba wasu matakai shugabannin ƙasar mu za su ɗauka. Duk da suka ɗauki matakai, in ya dace da incin ƙasarmu, ya dace da mutuncin ƙasarmu, za mu huto kuma za mu saka kira 'yan ƙasa ko ina suke a tashi tsayin daka, ba namiji ba mace, a zo a yi wannan kokowa. Kuna zancen aikin matasa. Lalle ƙasa in ana so a ci gaba sai an yi aiki, kowa a bashi aiki, mata, matasa duka. Me yau in kuka ɗauka yanayin da aka sa matasa aka bar su kara zube shekara da shekaru, babu ilimi, babu aiki, babu lahiya, wasu an sa su cikin yanayi na shaye-shaye, shan ƙwaya. Duk matashin da ka ba sana'a, in yana shan ƙwaya sai ya ɓata ta. Kenan sai an yi tsari na taka tsantsan na ɗaukan matakan yaƙi da duk abin da yake ɓata, yake gurɓata rayuwar matasa, a hana su shaye-shaye, a hana su irin ayyuka da ba na kirki ba ne, sannan a sa su cikin tsari na sana'a, sana'a mai ɗaurewa, sana'a wanda za ta gina musu
rayuwarsu.
Rayuwarsu, za ta gina musu mutuncinsu. Akwai abu mai mahimmanci da ya kamata mu ringa magana bisa kanshi. Akwai mugayen ɗabi'u wanda muke da su mu a matsayinmu na 'yan ƙasa. Wannan ɗabi'un ba su dace ba da irin wannan sabuwar tahiya wanda muke cikinta, sai mun raba kanmu da su, sai mun raba kaya da su. Ba ƙasashe ba ne na ƙetare kaɗai suke mana illa. Akwai lalle ƙasashen ƙetare suna illa, akwai halaye wanda su ma sun mana katutu, suna mana illa. Wani hankalin shi in bai sha ba ya zubda. Wani kuma hankalin shi in jiwa ta huce kan shi ta faɗa kan kowa. Bai damu da matsalar ƙasa ba, in dai abu ba shi bai taɓa shi babu ruwan shi. Kenan dole sai an ka 'yan ƙasa, kowa ya gane, na cikin gida da na waje, duk ɓangaren da kake na al'umma ka gane da kare ƙasa, da kare mutuncin ƙasa, da kare arzikin ƙasa, da yin aikin ƙasa, yauni ne da ya rataya a bisa kan kowa. Wajibi ne duk ɗan ƙasa wanda yake cikin ƙasa ya kula da irin wa'innan abubuwa. Halaƙa, kamar yadda ya faɗi, dole ne lokaci zuwa lokaci ƙasa sai ta zamna ta yi lissahin halaƙata da wannan ƙasa, halaƙata da wannan ƙasa, menene albarkacin da nake samu. In ka ɗauki zancen uranium, kowa ya yi imani da shekara da shekaru da aka yi, ƙasarmu bata ci moriyar uranium ba. Kuma souvenir wanda aka bar mana na wannan halaƙar da muka yi, hanya ce ka ɗauke ta daga Tawa har zuwa Arlit. Duk wanda ya bi ta sai jikin shi ya gaya mashi. Muka tafi Arlit ka gani mutanen da suke shaƙa wannan gubal, kuma ka ga rayuwarsu yadda take, ruwan sha ma ba su da. Kenan halaka ce za a zamna a diba, mun san halaka ce ta danniya, kenan mu raba kaya da su. In kuka ɗauki kamar su Imouraren, a dokance ma ya kamata a janye musu lasisin su, takarda wannan da ta ba su izini ta koma ta gwamnati, mu samu wanda za a ba. Petrol in aka ɗauka, ba yau ba aka san a ƙasar Nijar akwai petrol tun plan minéral na 1961, 1961 an yi samu incin kai a takarda da shekara guda aka san akwai petrol. Amma wannan ƙasashen da muke halaka da su ba sa kama mana ba sai a 2009 da shugaban ƙasa na lokacin ne ce wannan halakar bai gane mata ba, kasuwa cikin duhu, duk in ba hutawa ba kai Ka yi watsi da abu bai yiwuwa a gane. Zan ba ku ɗan misali guda da nake gaya ma mutane game da halaka. In kuka ɗauki misalin abin hawa, moto, wannan kayan banza. Da mon mari est capable, wannan moto na banza wanda bai kai ka gona, bai kai ka garka, bai kai ka ƙauye, kawai hawa ne za ka yi ka yawo cikin gari. Miliyon da jika 500 ake saida shi. A lokacin nan, miliyon ta lokacin nan da 500, sai ka sayi gida biyu a cikin wasu jihohi. Tunda mun ga gida na jika 600, na jika 700. Amma da muka shiga cikin halaka da China, 'yan kasuwanmu suna zuwa China, 'yan China suna zuwa Nijar suna kawo kaya. Moto sai da kowa ya zamanto yana da moto. A lokacin muna jami'a, mutum guda kaɗai, ɗalibi guda kaɗai ke da moto. A yanzu ku tafi jami'a, moto kaman kayan banza. Kuma moto wanda zai kai ka gona, ya kai ka kasuwa, ya kai ka ƙauye, ka ɗauki kaya, dukkan shi nawa ake saida shi? Kasiya, Royal, wane ne, jika 400 ne. In kuka kalla wasu dama cikin halakar da suka zo su yi da mu, kaman a cikin kansu da tsarinsu, ƙasashe ne na tsarin jari hujja. Kuma ƙasashe ne wanda sun mallake mu, gani suke har yanzu mu dabbobi ne, mu bayinsu ne, matsa mu za su yi kaman gujiya su huddo mai su yi amfani da mu kamar yadda suka ga dama. Abin da ya sa suka yi ta yin wannan abin, saboda shekara da shekaru mun samu magabata wanda dama ta hanyar demokradiyya da cin hanci da rashawa ake kawo su, ba abin da al'umma ba ne ta tafi ta saka, ƙuri'ar da ta saka ce, danniya ne ake a kawo su. Kuma dama da aka kawo su kai na Turai ne don su kare wannan intérêt kin ƙasashen Turai ne. Shi ya sa shekara da shekaru ake cikin wannan tsari. Yau tunda mun samu magabata, zan ida bisa kan wannan gaba. Tunda mun samu magabata wanda su da kansu suna wannan lissafin, su ɗauki matakan leƙa yarjejeniya, in ta hanyar tsaro ce, in ta hanyar tattalin arziki ce, abin da bai gyara ƙasa su yanke shi. Mu muna so a ci gaba da wannan abin, duk halakar da batta gyara mu a tsinke ta. Ba wani abu ba ne, ba tashin duniya ba ne. Yau duniya akwai ƙasashe da dama wanda suke so su zo Nijar, kuma Nijar ƙasa ce mai arziki. Ƙasar Nijar tana da tarihi wanda ya kai shekara dubu da dubunnai. Kenan ba ƙananan ƙasashe ba ne mu. Dama a cikin tsarin karantarwa ne aka gwada mana mu ba kowa ba ne, kuma ake so mu tafi cikin wannan tsarin. Yau dai raƙumi ya gane ba annabi ba ne yake jan shi.
Na gode, na gode.
Kenan ba abin da za a
Alhaji Husaini, a Nijar muna da wata ɗabi'a da har yanzu sai an yi ƙoƙari kuma an yaƙi wannan ɗabi'ar na cewa tahiya in dai ba da ni ake yin ta ba, gwanda ta watse, kowa ya kama gaban shi. Kamar yadda muke ji a 'yan kwanakin baya bayan nan, waɗansu maganganu da suke fitowa a bakunan waɗansu 'yan ƙasa suke yawo kuma a shafukan sada zumunta irin su WhatsApp da sauransu, maganganu ne waɗanda ba su da daɗin ji. Alhali kuma an ce wannan tahiyar ana yin ta ne na ganin an haɗa kan 'yan ƙasa da kuma ganin an ceto wannan ƙasar. Shi wace fassara ko kuma wani irin kira ne za ka yi wa mutane masu irin waɗannan maganganu na cewa tuntun ba a yi da ni kenan, gwanda kowa a hwashe ƙwarya kowa ya rasa?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, Zakari, na gode. To, sai in ce wa'annan mutane Allah ya sa su bisa hanya ta gari, Allah ya taro su, Allah ya sa su gane cikin tahiyar da ake. Kuma wanda ba su gane, wanda suke so su kawo hargitsi su sa cikin wannan tahiya da ba su gane ba, in Allah bai iya ganar da su, Allah ya san yadda zai yi da su cikin sauri ya hidda su cikin jama'a. Tunda wa'annan ba mutane ba ne wanda ya kamata a yi tahiya da su. In kuma masu gana ne wanda suna da rabon gana, Allah ya ƙara taro su cikin sauri ya sa su bisa hanya ta gari. To, ita dai waga tahiya, tahiya ce an wara ho yanzu. Kamar jirgin ƙasa ne, in dama mun yi gayi tun can baya. Jirgin ƙasa ne ya ɗauko hanya, gashi nan yana tahiya, duk wanda ba na ƙwarai ba, sai ka gani kan a kai inda za a, shi sai ya sabka, ko jirgi bai tsaya yana sabka, ko ma ya jibu ne. Don ban gane, ban san ka gane karin magana ta ba. Don mu tun da aka fara harkan tahiya, mun sa ido, mun kashe, mun tsare, muna dibi duk tahiya kowa da kowa, har da mu ma da kanmu tahiyar mu ya ne take tahiya. Saboda tahiya ce wadda na ga yanzu ma aka fara. Tahiya ce mai tsanani, sai da hankuri. Saboda mi? Mutanen nan wanda suke ka cece kuce su ce kamar in waga tahiya da ake in ba da su ba komi ya watse.
Ba su gane ba ne har yanzu yadda tahiya take nan ga tahiya, ko kuma su ce in ba a yi kaza ba, ai kaza za a yi. To, su da suke ci haka nan, a shekarun baya kan aka 26 ga wata na juillet 2023, ai ƙasa ga kowa gani, ko magana ba ka iya yi. Magana dai kana tsoron ka gaya ma wani ɗan uwanka wata magana, don saboda tsoron ba an tauye hakkin masu magana. Yanzu an ka baki an buɗe, sai mutane wanda ba su san abun da ake ciki ba, ba su san da ta take ba, saura ba su ma nan a Nijar kai, saura suna ƙasashen waje, su ne ke ɗauko telefon ɗinsu bisa kan réseaux sociaux, Facebook da WhatsApp, suna vocal, suna cewa ai kaza, ai wane, ai kaza, ba su ma shaida ba. Wannan shaidun zira ke ce mai, wannan duk mai yin shi Allah ya tsine mai, kuma Allah zai sa shi a wuta. Me ya kamata wannan bisa kan addinin musulunci ne ke gai, ban ka aya ba na sa mai, amma malamai sun gai wannan, ya kamata su ma su buɗe kan mutane. Akwai wani abu da mutane ba su gane ba cikin wannan tahiya. Ita ga tahiya, in ka ga tahiya ba ta ma, sai ka koma gehe ka sa ido, amma ba ka ɓata ta ba, tunda ba ta ɓatuwa, abu ne wanda Allah ya riga ya yi. Zan ka kuma hankali, in jawo hankalin su, su wa'annan mutane masu wannan cece kuce, su gane da yanda ake ciki. Ita waga tahiya da an ka fara, in Allah ya yarda, an yi nisa, kamar dawowa baya babu shi kuma. Tahiya ce ta ƙasa duka, ta duka 'yan ƙasa. Ya kamata mu zam uwa ɗaya uba ɗaya, mu zam tsintsiya maɗaurinki ɗaya don mu ji daɗin ta. Don saboda tahiyar mu ce mu duka, duk ta Nijar ce, babu wani ko wani. Kuma shi in mutum kaga Allah ya sa shi gaba, ba banza ya bashi ba. Wa'ansu tana yawa akwai wata manuwa da gare su, wannan manuwa da suke yi ba mai kyau ba ce. Na taɓa ganin shi, nace akwai ana cewa nasaru, nasaru, nasaru. Akwai baƙaƙen nasaru da a tare da mu, da sun yi nasaru boni, sun yi nasaru Mugunta.
mugunta.
Wallahi sun yi nasaru mugunta. To irin wa'annan mutane, sai mu da mu 'yan ƙasa masu son ƙasa, masu kishin ƙasa, sai mun yi tashi tsaye, mun yi taka tsantsan, mun gane irin wa'annan mutane da a tare da mu suna da yawa, ba su saurin gwadin halin su sai in abun da ya kai. Wannan sallah da ake yi ta jama'a duka da ake ce ma a yi sallah raka'a biyu, a yi kunutu, addu'o'in nan da ake yi, wallahi tallahi ba su barin kowa. Na ce wallahi tallahi, duk wanda abba na ƙwarai ba cikin waga tahiya, wallahi suna hiddo shi. Ban ce ko hadda ni, ko wane ne. Har su ma can cikin manyan masu jagorancin, cikin su akwai wanda ba na ƙwarai ba cikin wagga tahiya. Allah zai hudo su. Paske wagga ba wai tahiya ce ake don wani ba, dan ƙasa ne ake yin ta. Kun gani tsohi, yara, manya, maza da mata sun zo sun ka goyon baya, sun hana kansu kwana cikin ruwa, cikin iska, cikin rana, sai a je a gamu a yi sallah, a gaya ma Allah. In Allah bai amshi na wani ba, yana amsa na wani. Don mutane su kama zuciyarsu ruwan sanyi sa, tahiya ce wadda ake ta ƙasa kuma ta fi sabilillahi. Kenan duk wanda abba na ƙwarai ba cikin wagga tahiya, kaɗan kaɗan za ya hitowa, shi zai hiddo kan shi, ba hiddo shi ba ne ake. Shi ba wai hiddo shi ba ne wane ne zai ca ga wane wanda bai yi, shi ne ke hiddo kan shi, Allah zai nuna shi kuma sai ya hidda shi cikin wannan tahiya. Tahiya ce wadda ya kamata kowa ya gane da tahiya ta ƙasa ce, kuma kanmu ne muke ma ita, ba wani ba ne muke ma ita. Kenan duk tahiya in dai kanka kake ma, ka mance da a in ba ni an kasa ba ko in ba tare da ni ba abun bai yi. In ka ga an sa wani, in baka yin wani abu, ka koma gehe kai kallo, sai ka yi mai addu'a, Allah ya sa wannan da aka sa ko ba na ƙwarai ba ne, Allah ya sa ya zama na ƙwarai. In ya zama na ƙwarai, kai da kanka ka zama na ƙwarai kuma sai ka ji daɗin tahiya. Amma in kana fata ko ka cece kuce ka sa, sai ka tashi zamna tsaye, ka sa cikin abu. In ya zo bai cewa a wane kai ne kai kaza, bari tun da kai ka kawo wanga matsala, bari in hidda ka, wanda bai ka ba bari in sa shi. Kowa da kowa take ta da shi. Kenan in ka kawo wannan lissafi ka sa cikin kanka, ka sa cikin hankalinka, sai ka gane da wagga tahiya har da kai kana ciki. In ta ɓaci har da kai, in ta gyaru kuma ka yi kowa jin daɗi. Kenan mutane su gane kuma wagga tahiya yanda an ka kai fa babu ja da baya. In mutum na so ya zo a yi tare da shi, ya sa mu zuciyar shi ruwan sanyi. In mutum bai so, in bai iya tahiya, ya ga tahiya ta yi ƙarfin shi, ya koma gehe, ya koma ya zama ɗan kallo. In kuma ya gani yana iyawa, ya zuciyar shi Allah ya taro shi, sai ya zo ya mance duk abin da an kai can baya, sai ya zo a yi tahiya mai kyau saboda a gina ƙasa, kuma ƙasa ta zama ƙasa. Tunda wa'annan wanda nasaru sun tahi, amma akwai baƙaƙen nasaru da sun kai nasaru. Su wa'annan sai mun ka hankalin mu, mun ji hankalin sosai, 'yan uwanmu ne, mu ce musu wagga tahiya da muke yi, su wa'annan da suke nan suna sa ku, in sa ku ne ma ake yi. In ma wani abu ne kuke nuhi, ku hidda wannan nuhi ku maida shi gehe. Kuma wa'annan masu sa ku, ai ba 'yan ƙasa ba ne. Tunda in ɗan ƙasa ne mai son ƙasar shi, mai kishin ƙasar shi, bai yiwuwa ya kawo wata magana cece kuce don ya raba kanun mutane ko ya ɓata tahiya. Tunda tahiya ce mun yarda da ita, mun san tahiya ce ta gaske. Tunda mun gai Allah shi ya kawo mana wannan tahiya, wanga shugabanni Allah ne ya kawo su. Wagga tahiya Daga Allah take. Su da kansu ka tambaye su san wanga abu yana faruwa. Ya faru, mu da kanmu da sai ne mun ka tashi mun ka ji abun ya faru. Kenan mutane sun yi addu'a ƙwarai, kuma wannan addu'a ka a gaji da yinta. A ci gaba da addu'a, a ci a zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, don tahiya ce wadda ya kamata in ba mun haɗa kanunmu ba, mun zam guda, wallahi wanda duk ya ce kauce wannan tahiya zuwa gaba bai jin daɗi. Don muna kira ga 'yan ƙasa duka na Niger su mance da wane na kaza ne, wane nashi ne, wane wane ne. Duka Niger ce ake ma, Niger guda ce ake ma. In dai Niger ake ma, ba wani ake ma ba. Ya kamata mu zamanto lissafin ya zama guda, duk tunanin da za mu ya zama guda, kuma duk abin da za mu ya zamanto guda. In muka yi wannan, wa'annan nasarun da suka tai da baƙaƙen nasaru da ke waje da ke ciki za su gane su ma yalla Allah ya taro su. In bai taro su ba kuma, sai Allah ya hidda su cikin waga tahiya, tun tahiya ce ta gaske. Duk abu da aka ce ma na gaske, shi lala, shi dai ɗan ƙaramin abun ga ƙwaro wanda bai da kyau, Allah yana hidda shi ne cikin wake dan kai ɓata tahiya.
Na gode, Hajiya Maimuna. A matsayin ku na ku mata, wanda kuma duk tahiya idan za a yi dole sai a yi ta da matan nan, kuma akan karɓi shawarwarin su idan suka zo da su na ganin wato an samu ci gaba a kowane ɓangare. Ana ku wannan tahiyar da ake ciki, kamar wa'ani shawarwari ne ku naku ɓangaren mata za ku badawa na ganin cewa wannan tahiyar an yi nasara a cikinta?
To, kamar in ce mu mata, yaran nan iyayenmu, yaranmu ne. Don muna yi komi cikin wannan lutte.
Cikin wannan kokowa.
Cikin wannan kokowa, don su ma su samu wani abu. Tunda bai ma kai in gai abun da yara matasa suka yi cikin wannan kokowa. Matasa mu ne uwayensu, dole in mun tashi su ma su tashi, ko in sun tashi uwaye dole su tashi. Ni abun da ina so in gai musu, su yi hankuri. Dadi yana zauwa, insha Allah. Dadi yana zauwa. Ni da kaina, ni da Général Tiani mun yi magana. Hakan ga muna zama muna yi magana, na ke mishi to yaran nan da sun hito cikin ruwa, tsakan dare, cikin rana, in an ke musu muna son mu ganku, suna nan. Menene an aje musu?
Me aka tanada musu?
Merci. Yake ko yaran nan a yake aiki, in kana da diplôme, in baka da diplôme, duka akwai aiki. Mu yi hankuri. In yara sun samu, matasan nan, mu ne mun samu da uwayensu ne mana. Mu ne mun samu. Yake aiki akwai. Akwai barrage de Kandadji, 2025 zai kare. Yake abun ga Russes za su yi wani aiki, 500 personnes jeunes ake ɗauka. In kana da diplôme, in baka da diplôme, duka za a ɗauke ku. Bai daɗe ana yi usine na sucre, ana yi shi cikin départementin Dosso, ana yi shi a Diffa, tunda suna da arake mai daɗi Diffa, ana yi shi kuma Maradi. Kamar aiki dai akwai shi hala ba mu yi ma aiki har mu kirawo wadansu su zo su kama muna, tunda mu ba mu yi ma aiki mu.
su zo su kama
In aiki ne akwai. In mu mata yaranmu sun samu, masha Allah, mu ne mun samu. Amma mu mata muna cikin abun ga gwagwarmaya. Duk radda ana so a ganmu, lokaci da ana so a ganmu, muna nan, babu ja da baya, tahi gaba ne. Muna bayansu, inda sun tai muna bayansu.
Akwai su ma magana su ma matasan su san ciwon kansu. Domin akwai da dama daga cikin matasan ko da akwai aikin su ce ba su yi saboda rashin sanin ciwon kai.
To, matasa yanzu na gani sun fara Sanin ciwon kansu.
sanin ciwon kai.
Tunda sake-sake na sakinmu, sakin mata da suna Yanzu ya fara yin damawa.
sauciya.
Ya, parce que ni na tahi Tillabéri, mun yi forum. Mun sa matasa tribune, kowa ya san tribune na Tillabéri. Muka yi musu magana. Su ma sun yi magana, sun ke wallahi sun gane.
Wani shaye-shaye, shisha, wani shaye-shaye mi, duka sun bari. Ye kwanakin nan président kina Isa Hashim Buraima ya tai abun ga ya yi kwana 3, ya tai ya gani kaka ne ake min, wallahi Hajiya Maimuna, kin ga aikin da yaran nan suna yi, sun san kiwon kansu. Yake kuma ina ana ke an yi attaque nan ga an yi attaque, yake wannan ya daɗe ba su ji wannan ba. Tunda su sun ke su ne in sun ga wadda ya wuce cikin bisa moto cikin garinsu da ba su san shi ba, suna yi komi su tare shi, su gaya ma magabarta, su ke wallahi ga wani nan bisa moto ba mu san shi ba. A tai a kama shi, a tambaye shi ina kake, daga ina kake, mine kake yi, me za ka yi. In shi da mugun mutane ne, ana kama su. Don ka gani yanzu dai matasa sun fara ji kiwon kansu, sun fara ji kiwon kansu. Mun kare forum cin Tillabéri, mun tai mun yi forum Tawa. Su ma mun yi musu magana, sun ke kayan aiki suke so. Mun zo mu ma mun gaya ma shugabanni su yi komi su kai ma matasa kayan aiki. Sun ke yanzu sun gane. Suna hwada su yi shaye-shaye, su hwada su kashe kansu, su yi abun da dai babu kyau. Yanzu duka wannan abu duka ya kare. Yanzu dai aiki da ginin kasa ne, kowa, matasa, mata, kowa shine an sa gaba.
Na gode, Maimuna. Sanusi, wannan tahiya tahiya ce ake ta ƙasashe uku waɗanda kuma dukkan sun raba gari da waɗannan ƙasashen na yamma, amma suka kafa ƙawance na AES. Wanda ya kake ganin wannan tahiyar tsakanin su waɗannan ƙasashen Niger, Mali da kuma Burkina Faso? Shin akwai jan hankalin da za ka yi ga matasa da kuma su kansu shugabanni na Niger na ganin cewa cikin wannan tahiyar mu kama jikin mu, kada mu yi ragon kaya?
To, kamar yadda ka ce kan mu yi ragon kaya, ita wannan tahiya tahiya ce wanda dole sai an gama ƙarhi da ƙarhi. Musamman wannan ƙasashe guda uku na Mali, Burkina Faso da Niger wanda suke cikin tsarin ƙawancen AES. Saboda muna da matsaloli wanda sun dame mu a tare. Matsala Iri ɗaya ne, ta rashin tsaro, ta ta'addanci.
iri ɗaya ne.
Matsala ta ƙasashen waje wanda suke nema su dawwamar da mu a cikin tsarin mulkin mallaka. Kenan dole ne sai an yi tahiya tare. Amma kamar yadda ka ce, don ka a yi nuna kasawa, kahin wannan tsarin mu yi duk ƙoƙarin da ya kamata mu yi cikin shi, ya kamata a cikin ƙasa mu yi wannan tsarin. Kamar cikin unguwa ne, in ana so a tabbatar da tsafta, kahin ka huto ka share waje, ka share cikin gidanka, ka share bakin ƙofar gidanka, a gama a share unguwa. Haka ne wannan tahiya ya kamata a ce an yi ta. Kuma kamar dukkan abubuwan da muka yi magana bisa kansu, mu a matsayinmu na ƙungiyar M62 muna kallon abin ne da abubuwa da suka fi zama mafi mahimmanci zuwa ga al'umma, saboda in ana ta kai ba a ta hulla. Ɗan ayyuka da za a ba matasa da mata abu ne mai kyau a cikin ƙasa, amma akwai matsaloli wanda suka fi damun al'umma, wanda in aka yi maganin su, kowa da kowa ne, al'umma gaba ɗaya da ƙasa ce za ta ji daɗi. Kamar yadda na yi magana, harkar tsaro da tsari da ya kamata a yi na zamantakewa. Yau in ka ɗauki likitoci, tsarin da aka yi tsari ne wanda in baka da kuɗi kana bakin likita sai ka mutu. Kenan wannan tahiyar da za mu yi, tsarin na likita, kamata a ce gwamnati za ta ɗauki yaunin lahiyar al'umma. Allah yake ba da lahiya ta musabbabin magunguna da yawa. Ya zamanto duk wanda ya zo a matsayin shi na ɗan ƙasa ne, yana da inci a ba shi magani, a kula da lahiyar shi. Kenan a tabbatar da inci na lahiya na dukkan ɗan ƙasa, droit à la santé. In ka ɗauki ƙasarmu, ƙasarmu tana buƙatar abin da ake ce ma indépendance énergétique.
inci na musamman na abin da ya sha ɓangaren makamashi. Allah Ubangiji ya ba mu abubuwa da dama kamar su uranium, kamar su rana, abubuwa ga su nan barkatai wanda za su iya ba mu dama mu samu inci ta hanyar makamashi. Wannan abin da muka gani wanda ƙasar Nijeriya, ƙasa uwanmu, makwabciyarmu, ta nuna mana, ta tsinke mana wata wuta domin mun ɗauki hanyar tabbatar da incin ƙasarmu, ya kamata ya zamo mana aya, ya zamo mana darasi cikin wannan tahiyar, ma'ikwanta su gaggauta yarjejeniya da duk ƙasa da za ta iya zauwa ta ɗora Nijar hanya da za ta samu babbar cibiya ta makamashi inda za mu samu wutar lantarki ta wadaci kowa birni da ƙauye, kuma ta zo ma mutane da sauƙi. In ka ɗauki man fetur, yau ƙasar mu Allah ya ba mu arzikin man fetur. Cikin wannan tahiyar kamata ya a ce kuɗi da suke shigowa na man fetur a saka su cikin ɓangare-ɓangare na rayuwar al'umma, kyautata rayuwar al'umma. Kaga an yi magana an ce an samu dala miliyan 400 za a saka amma al'umma aiki, ba kamar yadda aka yi shekara 12 ba ana huddo mai, 'yan ƙasa ba su ga ba ina aka sa shi. Kuma shekara 13 muka yi muna ta koke-koken a rage kuɗin mai. Ni ina sa rai a yanda 'yan ƙasa suka huto suka nuna ma ma'ikwanta sojoji, suka ba su goyon baya, suka ba su ƙarfin gwiwa, suka nuna musu so da yarda, za su rage kuɗin mai. Akwai abu da ya shahi na rayuwa duka, ya kamata wannan tsari a yi shi a kyautata ma jama'a rayuwarta. Ba abu ba ne wanda ya shahi wane wane ko ɓangare, abu ne wanda ya shahi dukkan al'umma. Tsari na karatu da komi, a yi tsari na ƙasanmu wanda zai kyautata ma al'umma. Akwai magana ta shari'a. Duk ƙasar da kaga ta samu matsala, to a binciki tsarinta na shari'a. Shekara da shekaru aka yi a Nijar babu shari'a ta adalci. Cikin wannan tsari ya kamata malaman shari'a wanda aka sani aka same su da aika-aika a keɓe su daga cikin tsari. Akwai alƙalai na Nijar, 'yan Nijar wanda suna da adalci, suna yin gaskiya, a ba su mukami su tabbatar da shari'a bisa kan adalci, bisa kan gaskiya, bisa kan doka, yadda 'yan ƙasa, tun da dai tsakanin 'yan ƙasa da mashara'antoti yau akwai rashin yarda. Kenan a sake zama a ba 'yan ƙasa su ba wannan hukumomi masu yin shari'a yarda, domin ya zamanto duk wanda ya tahi gaban shari'a ya zamanto ya tahi a matsayin shi na ɗan ƙasa. A ba mai gaskiya gaskiyar shi, mai laifi a mishi hukunci daidai da laifin shi. Kun yi zance, sa Usaini, na 'yan ƙasa kamar wanda Bahaushe yake ta baƙin mutum da kan banasare. Mu a yanda muke ɗaukan su wa'innan mutane, kowa ya san mutane ne 'yan ƙalila, wasu na cikin gida, wasu na waje. Amma mu a ƙungiyance, a yanda muke fuskanta wannan matsala, gani muke 'yan ƙasa ne wanda suna da dama ta su haɗu albarkacin bakinsu. Duk cikin ƙasar nan, a cikin wannan tsarin, abin da muke so amma kowa adalci. In ka ce baka yarda da wannan tahiyar ba, ka huto ka faɗi abin da ka ga dama. Masu shaurare 'yan ƙasa da hankalinsu.
Za su yi hukunci.
Mu da muka yarda da wannan tahiyar, mu za mu huto mu haɗi menene dalilan da suka sa muke yarda da wannan tahiyar. In ka ɗauki dukkan wanda suke ca ba su yarda ba, mafi yawa kishi 99 siyasa ce suke sa a gaba. Tunda su da aka yi juyin mulki, duk hutowar da suka yi da koko da suka yi a mai da tsohon shugaba hamɓararre bisa kan kujerar shi, a ci gaba da yadda a ɓannar da ake yi, a ci gaba a dawwamar da ita. Kuma abin da ya dame su, kamar su suna gani kokowa ce suke yi na demokradiyya. Yau kowa ya sani a cikin ƙasar nan, in za a yi alkalima, za a samu fiye da kishi 90 na 'yan Nijar wanda ba su yi na'am ba da tsarin demokrasiya tun da aka yi conference har zuwa yanzu wanda ake yi a cikin ƙasarmu. Mafi yawa in ka tambaye su, sai sun ma tsarin demokrasiya tohin alatsi ne, saboda demokradiyya yadda aka mata taken tsarin mulki ne na al'umma. Al'umma ita ce ummal aba'isa komi. Duk abin da ake dan al'umma ake yi, abin da take so ake yi. Shekara da shekaru Al'umma an maida ta shara, kayan banza. Duk abin da mutane za su haɗi ba za a yi aiki da shi ba. Tsarin demokradiyya da muka yi bai ba mu tsarin kiwon lahiya na gari ba, bai ba mu tsarin karatu na gari ba, bai taimaka ma noma ba, bai taimaka ma kiwo ba, bai taimaka ma kasuwa ba. Mutane 'yan ƙasa ba su gani ba. Wannan kokowar da muka yi duka, jama'a ta huto. Ni kullum ina haɗin shi. 30 da watan jiye ƙungiyar M62 ta kirayi wannan manifestation da aka yi. 3 ga watan 8 ƙungiyar M62, daga baya ƙungiyoyi sun kiraya. Dukkan al'umma da ta huto, ba don saboda mu ta huto ba, ba don saboda sojoji ta huto ba. Abin da aka kiraya bisa kanshi, matsalolin, manuhohin da aka kira, aka saka kira bisa kansu, wallahi saboda shi ne al'umma suka huto dafifi dafifi, saboda sun yi na'am. Yau 'yan ƙasa wanda suka huto sun ƙalubalanci zaman sojojin ƙasashen ƙetare. Ba su yarda a kama ƙasar mu hari ba, ba su yarda a sa ma ƙasar mu takunkumi ba, ba bisa kan gaskiya ba. Duk abin da aka ma ƙasar mu, 'yan ƙasa ba su yarda da shi ba. Ni ina cikin masu so, duk wanda ya ce yana so ya yi wani taro, ko menene yake so ya yi, a ba shi dama a gani suwaye da suwaye za su halarci wannan taron. Akwai wanda muka yi magana da su suke kwatanta a wannan tahiyar mutane ne 'yan kalilan suke bayanta, sai gashi an saka kira na taro a garinsu, ga manyan shi nan sun huto. Na ce wane ya ne? Ya ce a to, kowa ra'ayin shi ne. Na ce to ka gani wannan abin, kar ku zamna kamar ku ringa nema ku mai da abin siyasa ko ku mai da hannun agogo baya. Malam Zakari, kai ɗan jarida ne, ku wannan masu gwagwarmaya ne da mu cikin ƙungiyoyin hararen hulɗa. Tun da aka yi juyin mulki har zoke yanzu, kokowar da ake yi, 'yan ƙasa na kowane ɓangare ne suke wuta, babu wanda ya taɓa zawa da wata rigar siyasa. Ƙasarsu ce suke karewa. Ai lokacin kahin a yi juyin mulki, mu ƙungiyar M62 tsaye muke muna kokowa, har gori ake mana daga ƙasashen Afirka kamar su Mali, su Burkina Faso, ta ake mutanen Nijar ba su iya kokowa. Sai gashi Kokowar da aka yi don a koyi horon shi,
mun sha zagi.
babu ƙasar da
babu inda aka yi shi, ba dare ba rana aka yi kokowa har suka bari. Wannan kamar tarihi ne muke faɗi don kowa adon tahiya.
Bari mun sake dawowa, akwai lokaci.
Waiwaye ne adon tahiya.
Mun sake dawowa, muna da lokaci. Usaini, juyin mulkin nan dai ya sa an san matsayin ƙasar ta Niger da kuma irin matakan da aka ɗauka na ƙaƙaba mata jerin takunkumai, yanke wutar lantarki kamar yadda Sunusi ya faɗi, rufe iyakoki wanda ya hana shigowar abinci, kayan abinci da na magani da makamantansu, wanda kuma dukkan ba ƙaramin illa ya ga wa ƙasar ta Nijar ba, duk da cewa 'yan Nijar ɗin bai sa wato sun yi ƙasa a gwiwa ba, sun ci gaba da jajircewa har aka kawo yau inda ake ɗin nan. Nake gani anya ba lokaci ya yi ba da ya kamata a ce a ƙarfafa ɓangaren sha'anin noma da kiwo, a dogara da noma komai a cikin gida, kamar yadda dama tun ya tashi farko kayi wannan zancen, dan ganin an rage hidda waɗannan dubban miliyoyin da ake fiddawa duk shekara ko kuma duk wata, ana zuwa ana yi odar kayayyaki ana shigowa da su, kuma kayan ma a shigo da shi sai an ci karo da wahalhalu. Ɓangaren noma da kiwo ne yana da kyau a ce shugabanni sun dibe shi sosai.
To alhamdulillah Zakari, zan ka nawa par rapport à wanga.
Kayan ka zo ga tambaya ta.
Zan kawo ɗan magana kaɗan kan zo ga tambayar ka. Ita wannan dan na mance ne ban ko kuma lokaci bai isa ba dan in kakara, saboda na fara akwai 'yan uwana suna son su yi magana. Kamar yadda Malam Nuru ya gai yanzu da ya tsaya, ita Niger da yanzu kowa ya san da kowa ya ji sunan Niger, wanda ma bai san Niger ba yau ya san Niger. Zan ga yin wani abu, wata rana ni na ta yi gari ya kai gari kusan 48 cikin duniya. A yanzu nan ga da nake ina wani aiki da yake sa ina yawo cikin duniya da ƙasashen nasaru da na baƙaƙe, ba dan ya abun gaba ne. Don in ka ce kai Niger ne ma sai a gama ka da ɗan Nigeria, akwai wani sai ya ma anglais. Bara ma da muka taimaka da ka ce Niger ba a san Niger ƙwarai, sai dai a ce Nigeria, sai a ma anglais. Mai waga tahiya da muke ciki ta sa duk duniya, ba wai abin duk duniya an san Niger. Shi kaɗai ya kamata mu yi alfahari da ƙasarmu da wanga shugabanni. Lalle ya albarka ne. Zan ga yin wani abu, ita waga tahiya da ake nan gayi, zan dawowa kuma har gobe ina ganin shi, kullum na sake ganin shi. Tahiya da muke ciki mu 'yan ƙungiyoyin haɗin gwiwa na farar hula da ake ce ma Synergie. Ita dai Synergie da muka kirkira ta, ba mu yi ta ba Don wata ƙungiya ta farar hula ko don wane ko wane, mun yi ta don saboda tahiya ga ta ƙasa. Don mun yi tahiya sosai kamar yadda ka gayi tare da 'yan uwanmu duka su 'yan Sonde da kowa da kowa. Kun gani kwanan baya an tsara wani jerin gwano na a koro an ga Amurka a cikin ƙasa, kowa da kowa ya hito. Da muka yi cikin communication mu ba mu ce mu ke yi ba, kowa ne kowa ne. Kuma sai da muka yi ma invitation kowa da kowa, sai da muka gayyaci kowa da kowa, duka ɗan ƙasa na Niger, har ma 'yan kasuwanni ne da kowa da kowa, shugabannin kasuwanni da ko ina, muka ce ku zo mu yi tahiya ta ƙasa, tahiya guda, saboda tahiya wannan ƙuduri da shugabanni suka ɗauka mai mahimmanci sosai a cikin ƙasa. Don mu Synergie har yanzu buɗe take, saboda tahiya ce ta ƙasa. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba siyasa ba ce muke ma, muna yi shi ne dan ƙasa. Kuma mun gaya musu duk wanda ya hito, ko wane ne, ya ce zai tsari biskan ga tahiya ga, yana kira ga ya taron gangami don mutane su hito, kowa ya hito a bi shi, saboda tahiya ce ta ƙasa ake nan gayi, ba wani manuwa ba ake ma. Kenan sai mu ka yanda nake cewa mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, mu gyara tahiyar mu. Tunda sai bango ya tsage kaɗangare yake neman shiga. To irin wannan ne ake so a yi, ba mu son irin wannan a cikin wannan ƙasa. Yanzu inda Niger ta kai ba ta son rabe-rabe, ta yi son haɗin kai. Donc juste na kawo gyara ne don in sa mu Synergie har yanzu buɗe muke kuma mu yi tahiya da kowa. Ba wai ɓangare ba ne na wane ko wane. Zan zuwa biskan tambayar ku da kuka yi biskan par rapport à noman rani da noma da kiwo na damana. Ai ka san na gai can baya, zan dawowa kuma. Ita ƙasa in tana so ta zama ƙasa, ta samu incin kanta, kai da kanka mai gida, in gidanka akwai yunwa, in ka zo baka iya magana. Yunwa, in akwai yunwa, kamar in mutane ba su da abinci, akwai matsala. Yanzu yau inda Niger an ba kiwo da noma ƙarfi, kai yanzu wata ƙasa tana iya cewa ta rihe muna port kinta inda muke ɗauko kaya mu kawo abinci da komi, su ce a ka a yi, ka a sa kayan commerçant in Niger, a loda su daga can inda muke sayan kaya a kawo, saboda sun liƙe muna iyaka, kuma port insu kama hilin jirgin su na ruwa mai ka kaya nasu ne, kuma sun ce ka a ɗauki kayan mu saboda akwai wata, dan mun ce mu nemi incin kanmu, ba mu san ya aka yi ba. Nasaru sun je sun sa musu cikin kunne, sun ce wa'annan ku ba su kashi, ku hana musu abinci, ku hana musu abin ga su mutu. Nigeria ma da 'yan uwanmu nan ga shugabannin Nigeria, parce que ba 'yan Nigeria za mu ce, shugabannin Nigeria na yanzu, don bu san menene alakar Niger da Nigeria ba, kamar Hassan da Usaini ne, sun mance yalla. Sun ce a cire muna wuta, za mu mutuwa. 'Yan cikin gida saura 'yan kurari su sun ce musu, ku cire musu wuta, ku musu kaza, in ku musu haka mutuwa za su yi duka. Sai Allah ya gwada musu da mu lokacin nan ne ma ya kamata, lokacin da an ƙara mana wani ƙarfi da kuzari. Kuma shi zancen wuta da Malam Nure, na ji daɗin shi sosai. Ita ƙasa, bancin noma da kiwo, in babu wuta cikin ƙasa, ko mun yi noma ko mun yi kiwo, bai yiwuwa mu ci gaba. Saboda mi? Tunda duk abin da za mu yi, in noma ne, in kiwo ne, sai an sarrafa shi. To kuma wajen sarrafa shi akwai usine, akwai makamashi. In ba mu makamashi, ko wanda suke so su zo su gina kama kamfanoni, in babu wuta mai ƙarfi ko abun ga, akwai matsala. Kenan shugabanni na yanzu muna musu addu'a, muna kama musu, muna kira kuma zuwa gare su, su ba shi makamashi na wuta, su ba shi ƙarfi. Dan ba wai juste abu ne wanda za a sa dan a samu wuta da venti da wani clim da wani Abubuwa, rayuwa ma sai da shi.
Ana abubuwa da yawa da shi.
Tunda duk abin da ake sarrafa sai da wuta. Kun ga duk ƙasashe da sun ka ci gaba, wuta ce ke gare su, wuta ita ce gaba. Wannan abun duk da za mu gina, za mu noma, za mu kiwo ko kuma mu yi abun ga da shi, ana sarrafa shi ne saboda kai ya ɓaci. In an sarrafa shi kuma mu za mu ci shi nan ga, mu yi wani da shi kuma mu hita da shi. Kenan sai su ka wannan tunani, suna san da suna da shi, suna da wannan niyya. Allah ya kama mu wannan barrage kin d'ici 2025, yanda Hajiya ta gayi, ya ƙare. Kuma bancin barrage kin a samu wasu tunani, tunda akwai shi, Allah ya ba mu rana, ya ba mu rana ga ta nan.
Ga iska, ga
Abdou Moumouni Dioffo shine wanda ya fara ya yi lissahi biskan ya za a yi aiki da rana, sai a sarrafa ta ta zama wuta. Don akwai shi irin wannan iri-iri. Akwai abu da yawa muna da ma nan ga, muna da gaz, gaz ma muna iya utilizan shi, mu yi shi, mu yi makamashi da shi saboda a samu wuta. Tunda in babu wuta wannan lantarki ba iya yin komi. Ko an so a yi kamfanoni saboda a sarrafa kaya noman rani da abun ga bai yi. Don wannan ya kamata ma'ikwanta su diba shi. Masu son su yi kamfanoni, in sun sa akwai wuta, ba sai sun zo sun sa kuɗin sun yi wani centrale nasu na kansu ba. Suna zo su yi su abun ga, su gina kamfanoni, shi ma zai sa matasa su samu aikin yi, a sa su cikin ayyuka iri daban-daban. Mu muna cikin Synergie, muna cikin tunani da yawa, don akwai ayyuka da yawa da muke so mu ka mu yi na buɗe kanun matasa Da 'yan ƙasa cikin jihohi duka na abun ga na Niger. Donc tahiya ce wadda yanzu ne nace aka fara. Donc muna nan muna nazari sosai ya za a yi mu gaya matasa, mu ji hankalin matasa, kuma su ma ma'ikwantan muna kira gare su, su ba wannan ƙarhi noma da kiwo. Ko noma ake ca, ko bai kai a sarrafa shi ba, ko ci kaɗai ya isa a ce in an yi shi a ci cikin gida. Kaga yanzu ba sai wani ya ce muna ba, a ba mu barin, mun liƙe muku iyaka, ba ku shigowa da abinci, ba ku shigowa da maganunuka. Maganunuka ai muna iya yin su a nan, mais shi ma sai mun koma biskan zancen wuta da ne, in babu wuta ba mu iya yin shi. Kenan sai an ba da ƙarfi biskan wannan. In an ka samu wuta mai isa, kenan mutane za su zo su yi kamfanonuka da yawa, za mu samu abinci, za mu, shine ma incin kai na farko da banda incin kai na abun ga na tsaro, paske tsaro shine gaba. In babu tsaro, ko kana so ka zo, baka zowa, paske mutane da yawa an kwatanta musu kamar Niger bala'i ada koyi, ana yaƙi, ana kashe mutane. In ka zo ka sa kuɗinka, matsala za ka samu, puisque yaƙi ake, babu kwanciyar hankali. Don shine na farko dama shugabanni suna nan suna yi. Ai kaga an jima ba a ce an kashe wani ba, mutum dubu kaza ko nawa ka, sai 'yan tsigari tsigari suna yin ɗan abun gansu, tunda yanzu ba su da masu kama musu, wanda suke kaya tashi zamna tsayen tada hankalin duk mun kore su. Donc muna fata Allah ya sa wannan ya continue, puisque in babu tsaro, ko noman da kake ta a yi, bisa zancen ka ne nake dawa, noma da kiwo ba a iya yin shi. Ai ka gani mutane suna cikin gona ake taya a ce an yanke mutum dan ya gudu ya bar noman shi. Dan shi ne su abin da suke so, yunwa da wani abu ya kashe mu, saboda in babu tsaro, babu kwanciyar hankali, babu abin da ake iya yi. Don noman ma da ake yanzu, alhamdulillah, an fara samun kwanciyar hankali tun da wa'anga shugabanni suka zo. Kenan sai mu ce mun gode ma Allah, mutane su ba da ƙarfi, kuma su shugabanni su ka tsaro su sa, saboda in lokacin noma yayi mutane su yi noma hankali su kwance. Kuma wannan semence da abun da ya kamata a yi, su ƙara ka ƙarfi. Akwai kamfanonuka da yawa wanda suke ka na takin zamani da sauransu, a ba su ƙarfi, a ba su moyen su kawo shi. In ma ba a ba mutane kyauta, a saida musu da rahusa. Kaga shi mutunan ƙauye duk kowa ya kana shi gudunmawa cikin ga tahiya. In ya ga ana ba shi wannan takin zamani, sai ya ce alhamdulillah, lalle sai ya gani, ya gani a ƙasa, sai ya ji daɗin abu. Kuma su kuma matasa in suka gani, in sun kai tsari na noma ko na kiwo, ana tallafa musu. Shine ake ce ma développement à la base. Ban so in gayin sunan shugabanni. Akwai shugabanni wanda suka wuce, ba wa'anga wanda suka wuce wanda an ka kada ba, na can baya da sun kai, sun yi wani tsari na a taimaka ma talakawa. Puisque Niger ba ta tsaya cikin manyan birana. Niger ma daɗinta ma sai an shiga cikin ƙauyuka, cikin ƙananan gundumomi, sai a kawo musu tsari wanda zai kyautata rayuwar shi mutunan ƙauye. Abin da yake so dama, in ya samu hura ya sha da nono, to duk abin da ake so a yi. Mu da kanmu muna gani. Kenan wannan abu ne wanda ya kamata mu ka goyon baya ga wannan shugabanni, muna kira gare su, su ƙara ƙarfafa shi. Shi zai sa mutane su gani a ƙasa, saboda su kama. In kaga ana kama ma ga takin zamani, an saida ma da rahusa ko an baka. Akwai wanda ana saida shi da rahusa kuma ana yi a ba da wanda ba su iya saye, sai su yi aiki da shi. Tunda yanda ya gai ne, kuɗi da ake hiddowa na arzikin ƙasa duka, da wata zinariya, da wani uranium, da wani abun ga petrol, duka ana iya sayan irin wa'annan abu, sai a ba talakawa don su tai su yi aiki da shi, su samu su ci da kansu har su saida. Kenan sai mutum ya mance da wani tashi hankali, tunda wanda suke sa cikin wannan tashi tashi, kuɗi ne wata rana sayan su da wani abu da bai kai bai ka, kuma wata ran ma sai ka gani mutum in ya rasa aikin yi, duk abin da an ka ce yayi sai ya shiga ciki. Kenan wannan abu ne wanda ya kamata mu ka hankalin mu gare shi, mu ba wai a tsaya kawai biskan zancen a yi ta abun gaba. Me ya kamata yanzu a dawo a gina ƙasa, a ga mene ne kamata a yi biskan ta ga ta ƙasa. Shi ma zancen ƙasa ne, shi ma kuma gina ƙasa shine yanzu ya kamata a koma gare shi.
Na gode, na gode, na gode, na gode Alhaji Husaini. Hajiya Maimuna, ƙungiyar ku, ko kun ce haɗin gwiwar ƙungiyoyin ku, kuna shirya tarurruka daga tara jama'a maza da mata da matasa, wanda kuma idan aka yi kira aka ce za a yi taro, abu na farko da ke fara zuwa cikin waɗanda za su je wajen tarukan nan shine za a shirya taron ne saboda a kawo goyon baya ga sojoji. Ɗazu kin ce kun yi irin shi Tawa da Tilaberi, wanda kuma kun yi amfani da wannan dama kuka fara sa wa matasa cikin kawunan su na cewa wato su sauya tunani, su sa son ƙasar su a gaba. A nan gaba kuma na san za ku shirya ire-iren waɗannan tarukan. Ban sani ba, taron ku na gaba, me kuke da niyyar ganin cewa kun sa cikin kawunan 'yan ƙasa? Ka tsaya kullum labu sani ne zancen ƙasa ne kawai. Wannan akwai shi, amma kuma akwai abin da ya kamata a ce an sa cikin kawunan mutane don a sauya musu tunani. Changement de mentalité.
Mentalité. To, yanzu abun da mun fara, kamar da na ce muku, Tilaberi da Tawa Matasa da mata da tsohi da kowa da kowa, mun zamna, mun yi magana ga abun da za ku yi, ga abun da kuna bari in kuna son ci gaban kasanmu, ci gaban ku kuma. Tunda yanzu shaye-shaye nan ya yi yawa wajen matasa, ya yi yawa. Mun ke musu shaye-shayen nan su bar shi, tunda suna shaye-shaye su ɗauki bindigogi su tai su abun nan su yi yaki 'yan uwansu, wannan bai yi ba. Suna shaye-shaye suna hoda tsakaninsu, duka wannan mun yi musu magana sun ji. Hwari-hwari abun da mun yi musu ne. Yanzu da sun ji, mun kawo musu kuma zancen aiki. Zancen aiki. Tunda in kana nan kullum gida ba ka yi aiki ba ka komi, yadda wannan malami ya gai, in ko mine ne an baka, ko jika ne an baka, a baka bindiga, kana iya ka tai ka kashe dan uwanka mana. Amma yanzu in ka bari shaye-shaye, ka fara aikinka, dole babu ruwanka da kuɗin wani. Kana da kuɗinka a hannu. To waɗannan ne abu ne muna tai mu gaya musu. In mun kwatanta musu su bari abun ga délinquance, yanzu muna kawo musu zancen aiki. Akwai waɗanda mun ba su hectare, kamar hectare 10 hakan ga, su biyar suna yi aiki bisan shi. Yanzu sun sa abun nan komi, su chou ne, su carotte ne, su salade, sun abun nan. Yanzu in sun fara saida, in sun fara saida, za su samu kuɗi da yawa. In sun samu kuɗi da yawa, ina ruwansu da kuɗin wani? Babu ruwansu da kuɗin wani. Sai kuma yanzu wanda an baka hectare 10 ko hectare 5, yanzu ka samu miliyon miliyon, yanzu kana ke a kara maka kuma hectare ne. A kara musu hectare, a kawo su yi abun da da hwari ba su yi ba. Donc kun gani shine mu mun sa gaba, mu Comité de soutien pour la sauvegarde de la patrie, muna cikin abun ga synergie. To shine mu mun sa gaba. To bai daɗe, insha Allah muna ta jeudi ma ina ta Dosso, mu ɗauki rendez-vous da mutanen Dosso, su ma mu zo can mu yi forum. Après muna taya wajen Maradi, Zinder, Agadez, Diffa, duka muna tai mu gani mata da abun nan, matasa da matasa, tun da su ne abun wa. Mata in sun tashi, matasa za su tashi dole. Donc muna tai mu gansu, mu yi magana. Donc yadda waɗanda mun yi magana da su sun gane, sun fara yi aiki, aiki ya fara bunkasa. Donc shine duka Niger duka zan mu tai mu yi ma matasa da mata magana.
Insha Allah. Bari mu je ga zagaye na ƙarshe, shawarwari ko kuma jan hankali. Sanusi.
To, kamar yadda muka faɗi, muna ƙara jaddadawa, ita wannan tahiyar dole ne sai an gina 'yan ƙasar Nijar bisa abin da ake cema isiliya kwa. Ya zamanto kowane ɗan ƙasa na birni da na ƙauye, duk ɓangaren da kake na al'umma, tunaninka da hankalinka ƙasarka ce ka sa gaba. Mutane suna da wasu martabobi, suna da wasu aƙida ta kare ƙasa, ta kare mutuncin ɗan ƙasa. Kar su ga cikin tahiyar nan ni menene zan samu ko menene zan rasa, su ga amfanin da ƙasa za ta samu. Cikin wannan tahiyar sai an zamna an yi shawara, an tattamna, kamar tattamna da ake zance wanda aka fara kuma aka dakata. Sai an yi wannan tattamna ta ƙasa, a samu albarkacin bakin 'yan ƙasa. Amma ba wani abu ba ne wanda wani zai zo ya tirsasa mana, ya ce yau yake so mu yi shi ko gobe, ko ga ta fannin da yake so ya zo da tashi manufa ya sa mu a cikin aikin shi.
mu yi, da tashi ajanda,
A'a, aiki ne na ƙasa, ya kamata in dama ta ba da mu zamna mu yi tunani, mu yi tsarinmu na gina ƙasarmu, kuma mu yi shi fi sabilillahi don saboda wannan tahiya ta ɗaure. Ɗan uwana ya yi zancen gama ƙarhi da ƙarhe da haɗa kai. Dama shi al'ummar musulmi ya kamata ta zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya, shawarar mu ta zo ɗaya. Na farko, magabatanmu su ne ya kamata su ba da misali, ya zamanto kansu a haɗe yake, kuma kamar yadda suke yau da gobe da muka gani, duk abin da suke suna yi tare, su ci gaba da yin shi. Kuma ya zamanto sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ni a matsayina na ɗan ƙungiyar farar hula, ɗan gwagwarmaya cikin wannan tahiyar, abin da nake so, ɗan ƙasa duk inda yake ya san mahimmancin shi, ya san ciwon kanshi, ya san shi ne ummal aba'isal komi. In kun kama ma ma'ikwanta, duk abin da aka yi tsari na ƙasa, a bi sau da ƙafa, a fake domin wannan tsarin ya tabbata. In an ga abin da ba daidai ba, a yi tsokaci, a yi jan kunne, a yi kira domin tahiya ta tahi babu cikas. 'Yan ƙasa su ne za su zamanto ummal aba'isal wannan tahiya. Kuma 'yan uwanmu wanda suke ƙetare da wanda suke cikin ƙasa, masu neman su ɓata tsarin wannan tahiyar da ake, kowa ya ga mulkin mallaka abin da ya haddasa, kowa ya ga halaka da irin wannan ƙasar abin da ta haddasa, kowa ya ga irin wannan gurɓatattar demokarasiya wanda suke nema su tallata ta ala tilas, duk da 'yan ƙasa ba su santa, kowa ya ga abin da ta haddasa. Muna jan hankalinsu, wannan abu na tada zamna tsaye, na ɓata tsari na ƙasa, su bar shi, su komo cikin tsari na a kama a ma ƙasa aiki. Amma ma'ikwanta su gane, duk wani mai nema ya faɗi albarkacin bakin shi, a ba shi dama. Ƙasarmu ta zamo ƙasa ce wanda kowa yana da inci ya faɗi ra'ayin shi. Mu haka muke so. Kuma muhawara da ake, a kirayo mutane, kowa duk irin ra'ayinka, mu zamna a mai da zance, kowa ya faɗi. Ta wannan hanyar ce 'yan ƙasa za su ware ɗan dima da ɗan kabewa, duk da yake kan mage ya waye. Ɗan ƙasar Nijar ganiya ne a tsarin da aka yi na siyasa da mutanen demokarasiya da tsabar son kansu da son ransu. Babu wanda zai ɗauke shi gobe kiyama ya goye shi ya tsallaka siraɗi da shi.
Na gode.
Kowa nafsi nafsi ce, kanshi ne zai ma, kuma ya ɗauki hanya ta yi ma kanshi hanya ta kokowa. Mu ƙungiyar M62 muna cikin wannan tsari. Akwai abubuwa masu mahimmanci da muka faɗi na haɗa kan hankalin 'yan ƙasa. Siyasa a Nijar ta raba hankalin 'yan ƙasa. A zamna, a tattamna, a haɗa kan 'yan ƙasa. Akwai wasu wanda suke tsare, a diba a gani, wanda bai da laifi a sake shi, mai laifi kuma a gaggauta mishi shari'a, a mishi hukunci daidai da shi. Wanda suka yi laifi, an san sun yi laifi, a gaggauta kai su gaban shari'a. Kuma dukiyar ƙasa, muna bisa kan wannan zance, Kwaldef tana nan tana aikinta. Duk wani wanda ya ci dukiyar ƙasa, a taka cikin shi ya amayo ta, a mai da wannan kuɗin bitalmanin ƙasa, a sa shi cikin tsari wanda za yo kuɗin da aka sace na menene? Na likita ne, na lakwal ne, na noma ne, na kiwo ne, na aikin matasa ne aka kaga kamar yanzu akwai kuɗi da ake ɗauka ana ba ƙungiyoyi, musamman ƙungiyoyi parti na siyasa da ƙungiyoyi, ina zuwa, da ƙungiyoyin, ba ni minti ɗaya, da ƙungiyoyin farar hula subvention. Cour des comptes, tallafi. Cour des comptes yau wajen rapport shekara 3 suka ce parti kuɗin da ake ba su, kuɗin ƙasa domin su yi aiki na waye ma 'yan ƙasa kai, sun karkatar da su, kuma ba su taɓa ba da hujjar ga inda suka sa kuɗin ba. Su ma muna son su. Da su 'yan partin da 'yan société civile, ƙungiyoyin, duk wanda aka ba ƙungiya ba ta yi justifier ba. Ƙwarai kuwa, ai san bulala haka ce, ta kan hanya ce.
Alhaji Sani, wani shawara ko wani fata gare ka a ƙarshe cikin minti 2 da yake lokacin
To, babu laifi. Assalamu alaikum. Alors, ni kira da nake da Kamar yadda Mamman Nuri ne ya gayi, muna kira ga 'yan uwa, kowa ya gane wagga tahiya da ake ciki, tahiya ce yanzu ne aka fara. Sai mutane sun mai da kansu sun zan uwa ɗaya uba ɗaya saboda tahiya ta yi kyawu. Wanda ya san bai iyawa tun yanzu sai ya koma mai kallo, 'yan kallo. Wanda ba su iya su koma su zama 'yan kallo.
Zama 'yan kallo.
Parce que tahiya ce wadda sai ka daure. Tahiya wadda aka ce ana son incin kai. Tahiya ko gidanka za ka gyara sai ka daure. Ba wai tahiya ta ƙasa gaba ɗaya ba. Don ina kira ga mutane su zo a yi tahiya ta ƙasa, a mai da a zan uwa ɗaya uba ɗaya. In an ga abu na ƙwarai, a hito a yi murna kuma a yi kawo goyon baya wanda shugabanni suka yi. In ba su yi daidai ba, ya kamata cikin kwanciyar hankali, cikin sulhu sai a gaya musu, a ce ga yanda ku ɗauko tahiyar ku ba ta da kyawu. Akwai kuskure, ku gyara ga tahiya yanda ya kamata. Ba sai an shiga cikin cece ko ba, a ɗauko a kira sunan wane, a ce wane ya yi kaza, a yi ma wane kaza. Ba haka nan ba ne. Ita tahiya in kana goyon bayan mutum, abu biyu ne. In ya yi laihi ko kuma ya yi abun da ba na ƙwarai ba, sai ka kwatanta mai ka ce ga abun da ka ce za ka yi, wanga da kake nan ga yi ba na ƙwarai ba ne, ka gyara tahiyarka. Kenan kana cikin masoyan shi na inna lillahi kuma na fi sabilillahi. Donc kuma in mutum na nan ga abun ƙwarai, dan saboda bai bisa tsarin kai yanda kake so, sai ka hito ka ce a ba na ƙwarai ba ne, saboda kai dan saboda jin daɗin rayuwarka ne, sai ka zo ka yi ta critiquer, kana ta abun ga bai yi ba, bai yi ba. Saboda menene? Wai saboda kai abun da ka so a yi ba haka nan ba ne. Ko ma yana cikin tahiya na ci gaban ƙasa, in dai ba yanda kake so a yi ba ne, sai ka ce bai yi ba. Kaga wannan bai yi ba. Donc a gurguje zan, no, no, a gurguje zan karewa. Ina so in kuma in kira zuwa ga yanda Mamman Nuri ya gayi. Ita su matasa ya kamata su gane da wagga tahiya da ake nan gayi, wallahi tahiya su ne ake ma. Wa'annan da suke nan suna milki a yanzu, dukansu babu wanda bai wuce shekara 50 ba. In ka diba ma cikin su akwai wanda bai wuce shekara 50 ba, bai wuce biyu ko uku. Kenan abin da suke nan gayi tahiya ce wadda suke muna mu matasa. Mu matasa ne ya kamata mu gane da wannan tahiya ta mu ce mu matasa. Mu mun yi kowa cin wani abun, kuma mu ne za mu more shi, da mu da ɗiyanmu da jikokinmu nan zuwa gaba. Mu za mu more wannan tahiya in Allah ya yarda, in muna cikin masu rai. Don ke gani ya kamata mu kawo goyon baya bisa ga tahiya, saboda tahiyar mu ce, mu ne ake ma 'yan Niger, duka matasan Niger.
Na gode.
Na gode.
Minti ɗaya.
To, don mi ba minti 2?
Minti 1, lokaci ya ƙare.
To, to. Ni abun da kira da ke gare ni, ina so in ke ma 'yan kasa abun da suna ji da suna gani cikin salula, wannan zancen nan ba duka ne gaskiya. Kar su yarda da zanke da wadansu 'yan bata gari suna haɗi, wannan ba zancen gaskiya ne. Kuma ina so in gaya musu, tun da an yi Niger, ba Niger ba, hey, babu inda president yana zo ya zamna ya yi magana, duk abun da ya yi, yana zo ya zamna ya kwatanta muna da harshenmu duka, kowa ya ji, kowa ya yi abun nan, borey ma faham.
Mutane su gane.
Mutane su gane. Ban taba ganin shi ba in ba mutanen CNSP. Don ka tun da sun fara wannan ma, su san da wallahi hanya na gaskiya ne sun ɗauka. Hanya na gaskiya ne. Wane ne ya taba huta wai ake président ba Niger wa, ko ina ne na duniya, ake ya zo ya kwatanta ga shi na abun da ya yi hakan ga hakan ga, sai Niger, sai 'yan CNSP. Don tun wannan ma yana gwada muna da wallahi 'yan CNSP sun zo ne don su keke mu, sun zo ne don su yi aiki, don su yi muna aiki, su tai da Niger gaba.
Na gode, na gode, Hajiya Maimuna. Malamai, mun gode da wannan lokacin da kuka ba mu muka tattauna a cikin wannan shirin.